Huɗubar mu tana magana akan lura, wato ka lura da yadda wannan rayuwa take da shagaltuwarka ko ɗa'arka, ka saka lura a cikin al'amarin domin kada ka yi asara. Duk abin da za ka saka masa lura, to zai iya yiwa ka samu hanya mafita mafi alheri. Inda za ka yi shi babu lura, to komai zai iya zamantowa ka samu nadama a ciki. Don haka ka lura da yadda rayuwa take tafiya da kuma hatsarurruka da kake ketawa na zunubai, ga kuma kewaye da kai jibgin ayyuka na alhairai da yawa wanda kila ba ka yin su kuma ba ka ma tunani a kansu. Amma baka lura ba ka nitse cikin waccar hamaka ta neman duniya da kuma shagaltuwa da wasu abubuwa da kila ba za su maka amfani ba duniya da lahira. Kwatsam sai kuma ka ga ajali ya zo, ba ka yi lura ba. Na haka ka yi lura da abin da kake ciki na rayuwa. Kwanaki ƙarewa suke ta yi, ayyuka kuma wataƙila na alheri ƙaranci suke yi, sharrurruka kuma mai yiwuwa yawaituwa suke, zunubai maimaituwa suke a cikin rayuwa. Ɗan adam yakan cinye awa ko sama da awoyi ya shagaltu da abin da ba zai masa amfani ba. Bai samu kuɗi ba a rayuwa, bai samu lada ba a rayuwa, bai samu mutunci ba a rayuwa, ya kuma cinye lokacin. Ɗan adam ya zauna yana wasa har ya ci awa 2, awa 3, ko yana games ko yana wani abu, ko ma in ba a yi sa'a ba ya shiga mutuncin wani. Yadda rayuwa ta zama, kai ka ce mutane Allah Allah suke su samu laifi, ba Allah Allah suke su samu alheri ba. Kamar yawanci wasu kamar gaggawa suke, ina inda zunubi yake su shiga, ina yadda za a yi a taɓa mutuncin wani sai su yi magana, yaya za a yi a toshe a rufa ma wani ko a faɗi alheri ko a yi wani abu, za ka ga ba shi ba. So ka yi lura, duk abin da ka faɗi kan wani watakila in ƙarya ce za ta dawo maka. Duk abin da ka faɗi ko ka aikata idan ba alheri ba ne, ka yi lura zai dawo maka. Shi yasa hudubar ta amfani kira ba mafificin mutane kamar yadda annabi ya faɗa, wadda rayuwarsa ta yi tsayi kuma ya kyakkyawan ayyuka. Ba wanda kuma shi masharranci ne a rayuwa kamar wanda ya yi tsawon rai kuma duk munanan ayyuka yake aikatawa. Allah ka tsare. Godiya ta tabbata ga Allah mai tafiyar da dukkan abubuwa na halitta, mai gudanar da sammai da ƙasai da tsirrai, mai gudanar da rayuwar ɗan adam, mai gudanar da yadda ɗan adam yake tasarrufi cikin rayuwa. Godiya ta tabbata gare shi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake sarrafa zamani, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya tunkuda wannan, ya ajiye wannan. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya. Nan muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah kai aminci da sallamawa da tsira da albarka bisa ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallama, tare da alayensa da sahabbansa da matansa iyayen muminai da dukkan waɗanda suka bi su tare da kyautatawa. ‘Yan uwana cikin musulunci, cikin jujjuyawar zamani, cikin gaggawar tafiyar lokuta da suke tafiya, cikin tafiyar da dukkan abubuwa da suke zamantowa da sauri suke wucewa. Wannan Allah yana yin sa a matsayin tunatarwa domin ya nuna maka halin yadda duniya take, ba za ta tabbata ba. Kuma yana son ya nuna maka haƙiƙanin yadda duniya take, ba za ta iya tsayuwa a buɗe ba. Duk girmanka, duk sarautarka, duk iliminka, duk inda ka kai, idan ka mutu duniya ba za ta tsaya ba. Manzon Allah ya rasu ya bar wannan duniya, amma duniya ba ta tsaya ba da harkokinta. Saboda haka Dukkan abin da ake yi, duniya tana nuna maka haƙiƙanin ta ba ta jiran kowa. Na haka ka yi lura, ka yi lura a cikin rayuwa. Ita wannan duniyar kamar inuwa ce mai gushewa. Idan rana ta juya can sai ta juya can, idan rana ta yi ta nan ita ma sai ta yi ta can, ba ta iya tabbatuwa. Duk kwaɗayinka da son duniya da dukkan abin da kake so na duniya da yadda ka ba da lokaci baka ba ma lahira lokaci ba, ita duniyar ne da kanta za ta ɗauke ka kuma sai ta kai ka lahira gurin da yake matabbaci. Ka riƙe abin da yake bai tabbata ba, kuma ta gushe ta barka, kuma ta tura ka inda yake tabbas. Ka yi lura wani lokaci ne ta tura ka, kuma me za ka tarar a inda ta tura ka, kuma inda ta tura ka babu dawowa. Babu shakka idan ka tafi, ka tafi kenan. Ita duniya ƙawalwalniya ce ko 'ya'yan rana, wanda yake kallanta kamar wata aba ce sai ya zo ya ga cewa ba ita ba ce. Ita duniya ma matsalar ta sabon ta tsufa yake. In kai sabuwar riga za ta tsufa, in kai sabon gida zai tsufa, in kai sabuwar mota za ta tsufa. Duk abin da ka sani sabo na duniya sai an ce maka wata rana ya tsufa babu shi. Shi yasa yau in an haife ka jariri sabo kake, amma idan tafiya ce tafiya sai an ce ka tsufa. Haka al'amarin duniya yake, sabonta lalacewa yake, mulkinta kuma ƙarewa yake. Idan sarki kake za a yi lokacin da baka nan, idan gwamna kake za a yi lokacin da sai ka sauka, in shugaban ƙasa kake za a yi lokacin da baka nan. Saboda haka in mulki ne kake ji da shi, to Allah zai tafiyar da mulkin wannan duniyar sai ta ƙarar da wannan abun nan. Kuma ita matsalar ta shi ne duniya farin cikin ta baya wanzuwa. Duk wanda ka same shi yana murna, yana ɗaga ƙafa, yana tafawa, yana yin abin da ya ga dama, ya kururuwa, ya ihu, ya zagi wanda zai zaga, ya faɗi duk abin da zai faɗa. Wata rana sai ka same shi wannan farin cikin ya tafi, babu shi, sai dai baƙin ciki. Haka duniya take. Saboda haka shi yasa Allah ya yi magana akan wani mumini da yake cikin majalisar Fir'auna, wanda majalisa ce ta kafirci, amma Allah ya sanya masa imani. Ya kalli su Fir'auna da irin abubuwan da suke aikatawa na muni da matakai munana da munanan ayyuka da sabon Allah da kashe 'ya'yan mutane da ake ta yi. Ya ce musu, ya ku mutane na, wannan fa ita ce duniya, ya kai Fir'auna ka sani. Wannan ita ce duniya, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Da yawa yanzu daga cikin musulmai inda za ka tambaye su yau Fir'auna mutuwarsa shekara nawa, ba zai iya gaya maka ba. Ya tafi wallahi. Ashe mutumin nan da ya magana gaskiya ce, ya ce ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Ya ce ina son in gaya maka cewa gida matabbaci gurin da za a zauna a tabbata wato shine gidan lahira. Umar ibn Abdul Aziz yana cewa, ya ku mutane, kowace tafiya tana da guzuri. Mutumin da zai tafi Kano ko zai tafi Bauchi ko zai tafi wani gari, yakan yi guzurin suturar da zai sa, yakan yi guzurin mota in kuɗin mota in bai da mota, yakan yi guzurin inda zai kwana, yakan yi guzurin kuɗin abincinsa idan ya isa da abin da zai iso da shi dawowa. Ya ku jama'a, akwai tafiya lahira a gabanmu. Ina kuɗin motarmu yake, kuma ina abincinmu yake, kuma ina suturar da za mu shiga lahira da ita, ina waɗannan abubuwa duka babu. Idan ba ka yi tanadin aiki na gari ba, kuɗinka za ka bar su a nan, gidanka za ka bar shi a nan, suturarka ɗaya ita ce kyawawan ayyukanka. Saboda haka yake cewa ku yi guzuri ga tafiyar da kuke da ita daga wannan duniya zuwa gidan lahira. Da me za ku yi guzuri? Ya ce ku yi guzuri da tsoron Allah. Ubangijinmu mabuwayi da ɗaukaka yana tunatar mana da haƙiƙanin duniya da haƙiƙanin al'amarin da zai afku, amma ya ɓuya daga zukatanmu. Babu shakka kowa zai mutu, amma kuma zukata da yawa sun manta da wannan musifar mutuwa. Allah yana tunatar da mu haƙiƙanin wannan abin da ya ɓuya daga zuciyarmu, cewa mu yi guzuri, domin guzurin shine tsoron Allah. Mafi alherin abin da za ka tanada a wajen tafiya lahira, ba a tanadin kuɗi, ba a tanadin kayan abinci, ba a tanadin motar tafiya, Ba a tanadin abincin da za a ci a can. A'a, abin da kawai ake tanadi shine tsoron Allah. Yana kanmu ya ku bayan Allah, mu yi ma kanmu hisabi. Kowa ya kalli kansa da kansa, kowa ya ga me yake aikatawa. Babu shakka mu kalli, mu koma mu kallo asalinmu. Asalinmu shine Annabi Adam. Yau babu shi sai labari Alƙur'ani yake ƙassasawa. Kowa ya kalli asalin inda ya taso, yaya al'amura kuma za su ƙare. Kowa ya duba ya gani me ya gabatar wato don gobe. Ka yi lura, yana cewa shin mun tsaya a wajen tsayawa da da'a ma Allah Tabaraka wa ta'ala? Idan muka duba mun ga muna bin Allah, to mu ƙara. Idan ko muka duba muka ga cewa mu mun taƙaita cikin wajibin da Allah ya ɗora mana, ba ma yin sa yadda ya kamata, ko kuma muna jinkiri da lalaci, to ƙofa guda ɗaya ce, shine mu tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala kafin lokaci ya kubce mana. Muna karanta wannan aya akan zukatanmu da zukatan masu saurare. Ubangiji yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsorona, ku tsare mun dokokina, kuma kowace rai ta kalli mai ta gabatar saboda gobe, domin goben dole za ta zo. Allah kuma zai baka labari da abin da ka aikata. Duk zaluncin da kai, da duk alherin da kai, da kyawawan ayyukan da kai, da dukkan abin da kai, Allah zai ba da labari akan wannan. Don haka mu yi muraja'ar kanmu da kanmu, mu koma mu waiwayi baya kuma mu kalli gaba, mu kalli halin da muke ciki. Jiya ta wuce ba za ta dawo ba, yau kuma kana cikinta, gobe baka san me za a yi ba. Don haka dole ya zamanto ka yi muraja'ar kanka da kanka. Kuma mu yi ma kanmu tsawa, mu yi ma kanmu faɗa daga dukkan wani aikin zunubi ko aikin alfasha. Mu yi haƙuri akan dukkan aikin alheri, mu bi Allah, mu yi masa ɗa'a. Babu shakka Allah ya mana jinkiri, ya halitta mu, ya mana jinkiri, mun rayu shekara da shekaru. Allah yana gaya wa mutane da irin musifun da za su yi ta afkuwa idan wato an mutu an shiga cikin kabari. Wannan halayyar ba su ɓuya ba cikin hadisan manzon Allah, ba su ɓuya ba cikin ayoyin Alƙur'ani. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, ku komo da al'amarinku zuwa ga Allah, ku sallama zuwa gare shi, shi Allah, tun kafin da azaba ta zo muku ku rasa masu taimako. Hadisi daga Umar yana cewa yi makanka hisabi, ku yi makanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Kowa ya auna aikinsa kafin Allah ya auna aikinka. A ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ke bijiro da ayyukan mutane a gabansu, babu wata rai da za ta ɓuya, babu wani abin da kuma zai ɓuya maka daga ayyukanka. Ya ku bayin Allah, wuraren alhairai suna da yawa, Ubangiji ya shar'anta su da yawa saboda rahamarsa ya zamanto kowa ya samu shiga cikin gidan aljanna. Ayyuka ba su da adadi na alhairai, ka zaɓi wanda kake ganin za ka iya yi kullum. Shi yasa yake cewa ku ji tsoro na gwargwadon hali. Yake cewa wannan ba zai samu ba sai idan ɗan adam ya zamanto yana yi kansa hisabi da kansa da kansa. Idan ka kubce ka zame daga kan shiryar Allah ko kai kuskure, wanda hakan ɗin yana faruwa sau da yawa a cikinmu, to maza maza mu yi ƙoƙari mu amsa mu faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ya ku bayina waɗanda suke munana munanan ayyuka a bisa karan kawunansu, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamata, domin lalle Allah mai gafarta zunubai ne gaba ɗayansu, shi Allah mai gafara ne kuma mai tausayi. Ya ku bayin Allah, Ubangijinmu mai rahama ne, Ubangijinmu karimi ne, Ubangijinmu mai gafara ne, Ubangijinmu mai karɓan tuba ne. Sai dai abin tambaya, ina tubar take?
Ina komawa ga Allah ɗin yake? Ya kai bawan Allah, ka kiyaye addininka domin shine mutuncinka. Wannan shine tushe na dukkan alheri da zaka samu a rayuwa. Ka ji tsoro daga yin barin aikin da Allah ya ɗaura maka na umurce-umurce. Ka ji tsoron wato barin wannan aikin da gangan, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka hisabi akan dukkan abin da kake. Saboda haka yin jinkiri ko mantawa da barin aikin alheri da barin wajiban da Allah ya ɗora maka don wata buƙata ta duniya ko wani abu da kake nema na duniya, idan ka kuskura kake irin waɗannan abubuwa, kana barin wajiban Ubangiji don duniyarka, to wannan shine asalin kowane irin sharri, kuma shine asalin kowane irin bala'i, kuma ita ce musifa wanda idan ɗan adam ya rayu a cikinta to ya samu taɓewa kenan har abada. Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala yana cewa, yana faɗa, wanda muna jin waɗannan ayoyi da zukatanmu kafin kunnuwanmu su ji waɗannan ayoyi. Ubangiji ke cewa yanzu lokaci bai yi ba ma ɗan adam da zai zuciyarsa za ta zamanto ta sare ta koma zuwa ga Allah ya ji tsoronsa. Ubangiji ya ce yanzu lokaci bai yi ba na abin da na saukar na Alƙur'ani na gaskiya, yanzu har yanzu lokaci bai yi maka ba da za ka yi imani da shi ka yi aiki. Har yanzu wai lokaci bai yi ba, in ji Allah. Yanzu har yanzu lokaci bai yi ba kai da za ka koma wajen Allah duk irin wannan hali da ake ciki. To sai Allah ya ce karfa ka yadda ka kasance cikin waɗanda da muka ba mu littafi kafin ku, zukatansu suka ƙeƙashe, da yawa daga cikinsu suka wayi gari fasikai ne kawai, ba sa bin Allah. Saboda haka wannan lokaci da muke ciki lokaci ne da ya kamata mu yawaita aikin alheri, kuma gabanmu tafi bayanmu yawa wajen aikata aikin alheri, tare da ƙarawa wajen ayyukan alheri da ayyuka na bin Allah Tabaraka wa ta'ala, da yin tsere cikin ayyuka nagartattu. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya cikewa mafificinku wanda rayuwarsa ta yi tsawo, mafi alherinku wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma ayyukansa suka yi kyawu. Mafi sharrinku kuwa shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo sannan ya yi munanan ayyuka. Ya ku musulmai, yana daga cikin mafifitan ayyuka da Allah ya ɗora mana yawaita yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda shi Allah ɗin ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa lallai Allah da mala'iku suna yi wa manzan Allah salati. Ya ku masu imani, ku yi wa manzan Allah salati. Allah ka yi tsira da aminci da albarka bisa annabinka kuma manzanmu, wato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka yarda da khalifofinsa masu shiryaswa, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Allah ka yarda da alayen annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbansa gaba ɗaya, da mu da muka bi su tare da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka kaskantar da shirka da mushrikai. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye wa musulmai baƙin ciki. Allah, muna roƙonka ka yaye wa musulmai baƙin ciki. Allah ka kwaranye musu damuwarsu. Allah ka warkar da marasa lafiyansu. Allah ka yarda da su ya Allah. Ubangiji ka yi gafara ga kowane mumini namiji da kowace mumina mace. Allah ka yi gafara ga kowane mutum musulmi namiji da kuma musulma mace. Allah ka yi mana gafara da dukkan musulmai gaba ɗaya, mazanmu da matanmu, rayayyunmu da matattunmu. Allah wanda yake nufin musulmai da mummunan al'amari a cikin addininsu ko a duniyarsu, ya Allah mun haɗa ka da shi kuma mun barka da shi. Ya Ubangijin talikai, kai ne mai maganin komai, kuma mu mun san ka isan mana da komai, madalla da wanda ya isan mana komai. Ya Allah, muna roƙonka kai mana gafara gaba ɗayanmu. Ya Allah, ka karɓi tuba a kanmu. Ya Allah, mun sani muna saɓawa, muna yin munanan ayyuka, amma gafararka ta yalwaci komai, muna roƙon gafararka ya Allah. Allah ka sanya mu cikin waɗanda rayuwarsu za ta yi tsawo kuma su yi kyawawan ayyuka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda rayuwarsu za ta yi tsawo kuma mu yi kyawawan ayyuka.
Ya Allah, ka sanya lokutan mu kowane lokaci cikin dare ne ko rana, ka sanya su lokutan masu albarka ne a gare mu. Ka sanya lokutan su zamanto masu tabbatar da mu cikin alheri da faɗar magana mai daɗi da kuma ayyuka nagartattu. Kai ne rayayye ya Allah, kuma kai ne tsayayye dawwamamme, kuma kai ne mai biyan buƙatar dukkan mabukata, dukkan marasa lafiya Ubangiji ka warkar da su ya Allah. Kai mai rangwame ne, kuma kai mai tausayi ne, kuma kai mai rahama ne. Muna roƙonka ya Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya ya Allah. Masu jagoranci a cikinta muna roƙonka ya Allah ka taɓa zukatansu wajen tausaya ma al'umma. Allah ka taɓa zukatansu wajen su tausaya ma al'umma. Muna roƙonka ya Allah ka kyautata rayuwarmu. Muna roƙonka ya Allah ka sanya shiriya cikin al'amuranmu. Muna roƙonka harshe mai yawan ambatonka ya Allah. Muna roƙonka zuciya mai jin tsoronka ya Allah. Muna roƙonka ayyukan da za su zamanto karɓaɓɓu a gare ka ya Allah. Muna roƙonka aljannarka ya Allah, da abin da zai kusanta mu zuwa ga aljannarka na magana ko na aiki. Ubangiji ka tsare mu daga wuta, daga abin da zai kusanta mu da wuta na magana ko na aiki. Allah ka amsa mana waɗannan addu'o'i. Ubangiji kai mai amsawa ne, kuma mun sani kai mai amsawa ne. Ya Allah ka amsa mana. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamkumullahu wa iyyakum.